Guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So yau insha Allah bidiyon mu na yau zai maka bayani akan hanyoyin da 'yan hacking suke bi su cuci mutane. Za ga yanzu kusan sabida yawan sace-sace da ake yi a banki, bankuna sun saka tsaro sosai. 'Yan hackers ba sa samun damar su samu kuɗaɗen da suke biyan buƙata su dinga samun kuɗi da su. So shi na sa suka biyo da wata hanya sabuwa ta WhatsApp. Za ga mutum yanzu yanzun nan ya turo maka wani jerin wai kamfani ko platform, wai za ka saka ₦10,000 ka samu 20,000 bayan minti 2, ko ka sa 5,000 ka samu 10,000 bayan wasu 'yan mintuna. So da yawa gaskiya mun samu wasu sun yi musu haka, sun sa musu kuɗi, suna tunanin za su dawo musu da su, bai san cutar su suke ba. Wannan ba daidai ba ne. Kawai mutum, me yasa kai ba za ka yi wace sana'a zai yi a minti 2 har idan ka tura masa ₦10,000 wai ta zama 20,000? Hanyoyi suke bi domin su cuci mutane. Mutum wani kawai kuɗin zai hango shi ya za a kawai, tun da ya ga an ce idan ya tura 5,000 zai samu 10,000. Haka za ka ji suna ta maka baki, ai meye, su ne agent ɗinka, su za su sama kuɗin bayan minti 2, don't be afraid, kada ka ji tsoro, wace tsiya ce, haka za su yi ta gaya ma. So gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Kusan cutar mutane suke yi, cutar mutane kawai suke. Mutum da ya tura shi kenan ya tura kuɗinsa. So za mu nuna muku yadda muka yi da wani inyamuri, shi ma ke faffaɗa mana. Kafin mu nuna muku yadda muka yi da shi, muna roƙon ku danna mana subscribers akan channel ɗinmu mai suna Kasuwancin Yanar Gizo domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka ce za mu nuna maka yadda muka yi da wani inyamuri, shi ma ya ce mu sa masa kuɗi wai za mu samu kuɗi. Bari mu nuna muku ga WhatsApp ɗinmu a nan, bari mu danna a kai. To ga shi nan muna nemo shi. Yawwa, to ga shi nan mun nemo shi. Bari ku ga abin da muka yi da shi. Kamar yadda kuke gani, ga list ɗin da ya jero mana shi ma. Za mu sayi abu nan 5,000, za mu samu, za mu sa, muka sa 5,000 za mu samu 10,000, 15,000, 30,000, 20,000, 40,000. Ka ji jerin wani abu sabida inda aka tabbatar da ƙarya ne, 300,000, 300,000 ka samu 600,000. Kuma abin da ya faɗa, babban abin da ya faɗa cewa wai bayan 'yan mintuna ƙalilan kuɗinka za su juya. Kai kuma kar ka sake ka nuna masa ko ka sa masa kuɗi, to cutar ka zai. Da zarar ka tura masa, kuɗinka sun tafi kenan gaskiya. Wannan kuskuren ne yasa muka ce za mu yi muku wannan bidiyon. Kar ku sake ku tura musu kuɗi. Idan kuka sake kuka tura musu, shikenan kun tura musu kuɗi a banza. Ga wani hoto ma ya turo mana, wai tabbaci wai akan account ɗinmu ya yi successful, wai yanzu za mu iya sa kuɗi a kansa, don haka mu sa mai 5,000 zai iya tura mana. So wannan ba daidai ba ne. Kar ka je ka ga ruwan kuɗi ka je ka sa musu kuɗi, kuɗinka za su tafi gaskiya. Shine yadda muka yi da shi. Wannan shine bidiyon. Muna fatan za ka kare kanka kuma ka share ɗin bidiyon nan domin mutane su amfana. Mun gode.